بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 30 ga watan Shawwal, watan 10, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 31 ga watan 5 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathuna Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Don yan uwa ba a mance ba, muna kan sahabi na bakwai nan ne ko shafi na 71, nan za mu tashi. Imamun Nabi sallallahu alaihi wasallam, limamin manzan Allah wanda ya ja annabi sallah. Ana ganewa? Yau wanda za mu duba tarihinsa wani bawan Allah ne da ya yi wa annabi limanci, wanda shine Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Abdurrahman ɗan Auf, Allah ya ƙara masa yadda, imamun nabi, limamin manzan Allah. Nan ba shugaban annabi ba fa, ba za ka ce shugaban annabi ba, sai dai limamin manzan Allah. Wa Abdurrahman ibn Aufin fil janna, busharatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, busharar manzan Allah. Ya ce daga cikin mutum 10 da ake lissafawa 'yan aljanna, to akwai sunan Abdurrahman ibn Auf. Ana ganewa? Da wannan hadisi to kana iya tsayawa tsayin daka ka ce tabbas babu ko shakka Abdurrahman ɗan Auf ɗan aljanna ne. Ana gane wannan ko? Shakka akan wannan to yana rusa musuluncin mutum. Mutum ya yi shakka akan labarin da manzan Allah ya bayar. Wannan magana annabi ya faɗe ta ne da wahayi, domin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To tunda annabi ne ya faɗa, kenan wannan saƙo ne daga Rabbul Izza. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya gaya wa manzansa annabi Muhammad, kuma ya ba shi izini cewa ya faɗa ma waɗannan sahabbai tun nan duniya sun samu aljanna, aikinsu ya yi kyau, Allah ya karɓa tun daga nan duniya. Daga cikin waɗannan mutane akwai Abdurrahman ɗan Auf. To kaji batsaluna hadhihi marra, gwarzon namu a wannan lokaci, takharraja fi madrasati Siddiqi radiyallahu anhu. Ɗalibi ne da ya yi karatunsa har ya gama yana makaranta Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Bi ma'ana Abdurrahman ɗan Auf.
Ɗalibi ne a makarantar Abubakar. Wannan zai gwada ma idan aka koyar da kai, kai ma ka je ka koyar da wasu. Idan ba haka ba, ƙarshe a yi asara abin da ka koya, ko in ce kai ka fara yin asara. Idan aka je lahira ba ka da wanda ka koyar, to kaga abin da ake so a samu, au ilmin yuntafa'u bihi, kaga ka faɗi warwas. Shi yasa ake son koyarwa, ko dai ka koyar, ko ka ɗauki nauyin mai koyarwa, ko ka sa hannu a ɗauki nauyin mai koyarwa. Jama'a, muna fahimta wannan? Ko kai ka koyar. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. Menene na farko? Sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. To a wayi gari wannan kewayen guda uku mutum ya sukuce bai samu ba, to sai dai a taya shi da bakin ciki. Ka zama ka koyar, ba dole sai ka iya larabci ba, idan ka riƙe ma'anar ka isar ga wani, kai ma ka yi ƙoƙarinka. To kaji yadda ake samun 'yan shi'a suna ɗauko sharri suna watsawa a kafafen sadarwa, sai ka ji ahali sunna shiru, abin mamaki. Mu dai ba neman kuɗi ba, ka rasa wai ina muke, a ina ahali sunna suke. Duk inda aka kutsa kuma ku kutsa mana. Yau ko da cewa ake an yi wata magana tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to ka je ka riƙa bin martani, abinda kuke cewa comment. Waɗancan za ka ga sun taso haika-haika suna kare addininsu, suna magana a kai, suna suka, amma mutanenmu sai su ɓace gaba ɗaya. Ƙarshe wani ya ce za a zage ka. To dama ya ba za a zage ka ba, dukan kama za a yi, kashe kama ana iya yi, in dai akan musulunci. An gane ai? Wanda aka tsaya akan zagin sa, to wane ciwo ya ji? Ana maganan waɗanda aka kashe masu daraja, annabawan Allah, kai kuma kana maganan kai za a zage ka ko wani malaminka. To me zai hana a zage shi? Aka zage wanda ya fi shi, aka tsangwami wanda ya fi shi. Gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya jajircewa ake, ba gudu ba ja da baya. Duk lokacin da na tafi wannan sahar ta sadarwa, to nakan dawo da saƙonni. Allah kaɗai ya san abin da ke jiran mu nan gaba. Malam, 'yan tatsi ne, 'yan tatsi ne, 'yan ƙungiyar ƙur'ani ƙarara, irin ƙarfin da suka yi ya wuce da kake tsammani. 'Yan ƙungiyar tatsi ne, suna nan da shafuka, 'yan ƙungiyar shi'a, 'yan ƙungiya kaza, 'yan ƙungiya kaza. Amma mu da yawa aikinmu ma in akwai na ahalus sunna yana ƙarewa ne kan yaban wani babban malami kaza, shehi kaza, fadila kaza, maimakon a isar wa al'umma saƙon musulunci. Allah ya gyara zukatunmu. To dai Abubakar ya yi karatu a makarantar manzon Allah, shi ko Abdurrahman ɗan Auf ya yi karatu a makarantar wa Abubakar. Ahad al-asharatul mubashirin bil janna, yana cikin ɗaya daga cikin mutane 10 waɗanda aka yi wa bushara da aljanna. Ahada thamaniyati sabiqina ila islam, haka ne ko? Ɗaya daga cikin mutane takwas waɗanda suka riga shiga musulunci, mutum takwas. Yanzu kai in ba imani ba, duk duniya ku takwas ne kawai, ai sai ka ce mata nasarullahi ko? To amma da yake ba su ɗaya ba tsammani, suna nan akan wannan addinin da gaske suke yi, ba gaba ba baya, su kenan. To Abdurrahman ɗan Auf, an yi lokacin da mutum takwas ne kawai a musuluncin nan, yana cikinsu Abdurrahman ɗan Auf. Salla khalfahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sahihun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a bayan Abdurrahman ɗan Auf.
Wanda zai ce kila annabi ba lafiya kamar yadda ya a bayan Abubakar ko? A'a, wa huwa sahihun, lafiya salau, annabi yana cikin koshin lafiya kuma ya yi sallah bayan Abdurrahman dan Auf. Hai malam, ko nan muka tashi ina jin ya isa ka gane waye shi. Eh, duk ka gama yawon tarihi kakaf ba ka taɓa samun wanda annabi ya sallah bayansa idan ba wannan Abdurrahman dan Auf ba, sai ko Abubakar lokacin da annabi baya da lafiya. Hatta annabawa da aka tattaro gaba ɗayansu a bayan wa suke sallah? A bayan manzan Allah. Ba a ce yau kai ne a gaba, manzan Allah ne yake biye da kai a sallah. Shi yasa kullum ina son ku kalli wannan, ku kalli mai sukan sahabi wanda ma tarihin annabi ma bai da shi, bai ma san waye annabin ba. Wannan ko kuru-kuru ga shiga annabin, har ya koyi addini a gabansa, har annabi ya yadda da addinin Abdurrahman dan Auf cewa ya iya sallah, kuma annabi ya sallah a bayansa. To nan dai akwai abin dubawa idan mutum yana da lafiyayyen hankali. To kaji, ahadul muftina fi asrin nubuwa, kai yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da tasrihi su ba da fatawa, waɗanda aka yadda su ba da fatawa. Ana ganewa? Wannan magana fatawa da kake gana ana yi yanzu, mun sani cewa kowa ya zama mai fatawa. Mace ma mai fatawa ce, namiji ma mai fatawa ne, ɗalibi mai fatawa ne, malami mai fatawa ne, wanda ma bai san addini ba yana ba da fatawa. A cikin wannan akwai laifin hatta su malaman. Ana ganewa ai, tunda babu wani tsari da ake da shi da za a yi maganin wannan matsala. Kusan a zahiri da wuya ka nuna tsarin, shi yasa kowa yake abin da ya ga dama. To ya za ka kai maganin abin? Inda aka ci gaba fatawar tana da ɗan tsari, sai kuma ka je ka tadda wata matsala. Ba za a yi fatawar da za ta saba wa gwamnati ba. Ana ganewa? Ka ganin kuma an samu matsala. Eh, wato idan dokar Allah ta kunno kai, maganar Allah ta ratso, to fa ba a kallon magana ta ko taka, ba a kallon abin da kai kake so ko ni nake so ko su suke so, abin da Allah yake so shi ake kallo. Jama'a muna gane wannan? Don haka abin gashi nan dai gaya nan, Allah kaɗai ya san yadda abin zai ƙare. To kaji, wannan bawan Allah shahida badaran wal mashahida kullaha ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi faɗan Badar da sauran yaƙoƙa daban-daban tare da manzon Allah. Duk inda annabi ya sa ƙafa a wajen kare musulunci, to Abdurrahman ɗan Auf yana nan tare da manzon Allah. To kaji, ahadu sittati ashabi shura yawma ikhtiyar al-khalifati ba'da Umar. Abdurrahman ɗan Auf yana daga cikin mutane shida waɗanda ake kiransu ashabu shura, waɗanda aka amince ma kowa aka ba jagoranci a cikin shidan ya cancanta. Abdurrahman ɗan Auf yana cikinsu. Ana ganewa? ‘Yan majalisar koli wanda daga su to an tuƙe ba gaba da su, nan aka tsaya aka waro mutum shida masu cikakken nagarta. Daga cikinsu akwai Abdurrahman ɗan Auf. An sanya shi cikin masu zaɓo khalifa bayan rasuwar Umar. Wa mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Annabi ya koma ga Allah yana mai yarda da Abdurrahman ɗan Auf. Har lokacin rasuwar manzan Allah ba a da wani koke guda wanda annabi yake kuka da Abdurrahman ɗan Auf, babu shi. Idan ka ga mutum ya ɗauko sharri ya laƙawa Abdurrahman ɗan Auf, illa ka san dai cewa a musuluncin nan ɗan hawan feda ne, baya ciki. Mutumin arziki a musulunci baya sukar mutumin da annabi ya yarda da shi. Domin ko ba komi a ce annabi yana gefe ɗaya, kai kana ɗaya gefen, yanzu ka kishinci annabi kenan. Ka kusan ba yadda za a ce annabi yana kan kuskure, Kai kana kan daidai, kai a waye zai yiwu? To da ka saba wa annabi, ka tabbata ka ɓaci. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Tunda annabi ya ce yana yin Abdurrahman dan Auf, Abdurrahman dan Auf nawa ne, annabi ya ce nawa ne, ka so shi kar ka so shi, to wannan ya rage naka. To kaji, mu dai muna ƙaunar shi, muna son wanda annabi yake so. Wa akhiran, daga ƙarshe, aminun nabi sallallahu alaihi wa sallama ala nisa'ihi, wanda annabi ya amince masa akan matansa. Ana ganewa? Ko sai na yi filla filla? Shi ne mutumin da annabi ya ba amanar matansa bayan rasuwarsa. Ko in ƙara fassarawa yadda za a gani? Lokacin da annabi ya zo rasuwa, amanar matansa ya damƙa hannun Abdurrahman ɗan Auf. To mutane ne masu ƙwaƙwalwa, suna fahimtar magana. An gane ai? Yawa, ba sai an buɗo babi ba, in na mutu kamun kaza. A'a. Ishara kawai za a yi wa mutum ya san abin da ake nufi. Ana ganewa ai? So kaji, mu dai yanzu malam kwakwalwanmu a toshe take, kuma ta yi daidai da ta toshe. To kaji, kwakwalenmu sai a yi ta magana har yau ya kai waɗanda suke tare da mu suna jin yarenmu, yau ba mu isa mai sirri ba su ba, suna tafiya tare da mu suna jin wannan sirri. Wanda a da iyayenmu sai a yi magana kana zaune a wurin baka san me aka ce ba, kuma da Hausa ake magana. Saboda mutane ne masu buɗaɗɗen zuciya, ƙwaƙwalwa a wanke, duk suna fahimtar inda magana ta sa gaba. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Aslama al-azizul aminu Abdurrahman ibn Aufin ala yadi Siddiqi. To dai shi wannan mutum mai daraja, amintaccen manzan Allah Abdurrahman ɗan Auf, ya musulunta ne a hannun Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Walaƙe min al'azabi ma laqahu ghayruhu min sahaba. Haka dai ya gamu da masifar azaba irin wanda saura suka haɗu da shi cikin sahabban manzan Allah ridwanullahi alaihim. Fasabara wa sabara wa rabata. Haka ya yi haƙuri, haka nan ya haƙure, ya cije, wattaqallaha ta'ala, ya ji tsoron Allah. Idan wahala ta kai wahala, Allah ake so ka ji tsoro, ba wani ba. Jama'a muna gane wannan? Yau da za a ce ɗaya daga cikinmu Allah ya kawo mushi wata jarabawa, shi ba an gaya mushi ba ko? Ƙarshe cikin almajiransa a samu masu zaginsa. An fahimta ai? Ƙila a samu wasu maƙiya Allah su bindige malami, ba haka ake yi ba? A harbe malami, ko a samu wasu maƙiya Allah ko cikin hukuma a ce a kame malami a kulle shi a kurkuku. Shi ai kaga mun gaya mai, mun ce kiyaye. Wato abin da kake so ka faɗi, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad da ake sa su a titi a yi masu bulala, kana nufin duk ba su kiyaye ba ne? Ko ba kake so ka ce ba? Ba su kiyaye bakinsu ba, shi yasa suka sha bulala, suka sha kurkuku, irin su Ibnu Taymiyya da sauransu. Abin da kake so ka faɗi kenan. Hanyar ce haka. Shi yasa Allah ta'ala ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi adhabin alim. Idan ka dubi wannan aya, ka karanta al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min ulama da sauran tafasiru, abin da yake gwada maka cewa hanya ce mai kaya. In dai da'awa za ka yi zuwa ga Allah, to dai ko a kashe ka, ko a ɗaure ka, ko a taso ka nan, wai a ƙulla maka sharri, a taɗiye ka nan, Wannan ai duk ƙananan abubuwa ne, babban yana nan yana jiran ka. Idan ba za ka iya ba ka bari. Ana ganewa ai? Ba irin da'awar da kai kake tunani ba. Mutum yana da'awa, yana hawa irin motocin da ya ga dama, yana shiga irin gidan da ya ga dama, ya kwana a irin hotel ɗin da ya ga dama, ya ci irin abincin da yake so, ya zauna lafiya lafiya. Yau ka gan shi da wancan gwamna, gobe ka gan shi da wancan sanata, jibi ka gan shi da wancan, gata ka gan shi da wancan, ana tafiya tare. La ukhalifuka wa la tukhalifuni. Kai jama'a, akwai abin dubawa. Ana fahimta jama'a? Akwai abin dubawa. A koma a kalli da'awar. Anya da'awar ake yi haka nan kawai? Sai Allah ta'ala yakan ce kuna tsammani ne ku shige aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw. Sai aka ce me? Masatumul ba'sa wad-darra wa zulzil. Wai dan da wa ake magana? Eh, da wasu ake ko da mu? Jama'a muna gane wannan. Wannan addini da kake ga in dai za ka yi keke da keke a kansa ga yadda yake, to dai ƙarshe a fara faɗa da kai tun cikin almajiranka. Kamar yadda aka samu wasu mutane masu zama a gaban manzon Allah, yana ƙullawa suna warwarewa, yana ginawa suna rushewa, ga su kuma kullum a gaban manzon Allah. Eh, nan take ce ma za ƙala anifa, yanzu kuma me ya faɗa? Nawa ya ce a kawo? Ce ku ɗau kuɗinku ku bashi. To duk wannan ƙa'ida ce da'awiyya. Wannan magana da kaji ana faɗi, wane kaza yayi kaza, wane kaza yayi kaza, wane kaza yayi kaza, ka je ka bi tarihin mutanen nan. Duk da nan ba majalisi ba ne wata magana da za a yi ta, amma dai sai dai babin tunatarwa kawai. Mun karanta da kutun daga sahabbai ko ya suke karewa? Waye kaji ya kare yadda yake so? Usman dan Affan. Eh, ka auna aikin Usmanu, ka auna yadda Usmanu ya kare. Idan ba jarabawa a rayuwa, ka ce Usmanu ya fi ƙarfin irin wannan ƙarshen. Wanda ya samu aljanna, munasaba munasaba daban-daban ana ba shi aljanna. Amma sai da aka samu wasu masu cewa su ma musulmi ne, har ma suna ganin Usmanu bai iya musulunci ba, don haka in ba a kashe shi ba ma musuluncin ba zai tafi daidai ba. Ko ba haka ya faru ba? Wannan fa misali ne kwara ɗaya, misali ne kwara ɗaya. Ka je ka duba saura ka gani, baina wanda aka ba guba, baina wanda aka yi kaza. In kana maganan ɓangaren mulki ne, ka duba Umar ɗan Abdulaziz. Shi mulkin ko ta ina ma ya gaje shi, ta uwa da uba. Amma daga ƙarshe ya ƙare, guba suka ba shi. Ce in dai wannan yana mulki ba za a yi wadaƙa da kuɗi ba, aka ba shi guba ya sha, shi ma ya tuntsura. Eh? Matsala kawai ka zama mutumin kirki, ka ce a zo abu Allah, malami na faɗa da kai, ɗalibi na faɗa da kai, matakka tana faɗa da kai, ‘ya'yanka suna faɗa da kai. Duk wanda kaga baya faɗa da kai sai in ya gamsu da abin da kake yi. Jama'a ana gane wannan? Ka je ka duba tarihi. Shi yasa sanin tarihi yana sa mutum ya waye kuma ya zauna ya haƙura. To kaji, mu da yake abin ne bambara kwai kuma bako a wurinmu lokacin aka fara kusan a ƙasan nan a tarihi mu ce da ya kashe Malam Ja'afar ai shine fitaccen abu da aka yi na kashe malami wanda ya tada hankali, da kuma na Malam Albani ko mu abin ne bambara kwai a wurinmu. Amma waɗanda suka yi nisa a harakatu na da'awa an saba da irin wannan, ba sabuwar magana ba ce. Idan aka yi nan da mutum, aka ba da kuɗi, aka ba da mukami, aka jawo shi a nuna shi a TV, aka yi kaza bai karɓa ba, aka yi kaza, sai a ce to yanzu aiki ya dawo hannunku, ku cika aiki. Shikenan, ce ikon Allah an kashe malam wani, wani a kirkiro masa hadarin mota, wani ma kila bai san ana wannan ba, a kirkira mutum hadarin mota. Malam ka rabu da makiya Allah, sun daɗe suna yi. To aka yi sharri a siyasa bare a addini, ko ba haka ba?
Aka yi makirci akan duniya bare akan lahira. Allah ya gyara zukatanmu. Abdurrahman ɗan Auf ya wahala, ya sha azaba yadda sauran sahabbai suka sha azaba. Ya yi haƙuri, ya cije, kuma ya ji tsoron Allah a cikin wannan wahala da yake sha. Me ya fita da shi na sakamako? Fanalal falaha. Haba, sai ko ya samu babban rabo. Menene sakamakon da za mu samu idan jarabawa ta zo muka yi haƙuri? Me za mu samu? Alfalahu. Ko? Yawwa, ko taimako kake badawa fa, a ce malamin da kake taimaka masa da ɗan abin da zai ci, malam idan aka kama shi sai an kama ka. Wani lokaci sai an yi dogon magana kuke fahimta. Kan tuna lokacin Boko Haram, mutum nawa ya yanke gemu? Ba fa zo kama shi ba, labari ya ji an kama wani. Eh? Shi ai idan fitina ta zo, share gemansa gaba ɗaya. Walamma uzina lin nabi sallallahu alaihi wa sallama bil hijrati ila al Madina. Bayan wahala ta kai wahala, lokacin da aka yi izini ga manzon Allah ya yi hijira zuwa garin Madina, kana Abdurrahman ibn Aufin min as-sabiqina ila al-hijra. Shi da Abdurrahman yana cikin 'yan gabadai gabadai wajen hijira. Doguwar magana ce, hijirarsa ma tarihi ce kuma karatu ce. To amma tun da nan malam bai kawo ta ba, mu ma mu je gaba. Walamma akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'akhi baina ashabihi, a lokacin da annabi ya ci gaba da ƙoƙarin haɗa kan sahabbansa ta hanyar haɗa zukatansu da haɗa su ‘yan uwantaka, ukuwa islamiyya abu ne mai ƙarfin gaske. Idan aka rasa ‘yan uwantaka ta musulunci, babu wani abin da za a yi a samu nasara. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Idan aka rasa cewa ni in yadda da kai ɗan uwana ne, kai ma ka yadda cewa ni ɗan uwanka ne, za ka taimake ni a lokacin buƙata, zan taimake ka lokacin buƙata. Idan aka rasa wannan a cikinmu an samu matsala. Kuma yana daga cikin abin da makiya suke ƙoƙarin yi su raba wannan ‘yan uwantaka tsakaninmu. To bari in ba ku misalin jiya jiya, ko na shekaran jiya ne, na jiya jiya, kuma zan muku mai baro-baro domin wasu mu ba sa fahimta inda aka sa gaba sai an yi musu baro-baro. Waɗancan mutanen da ba mu ba, 'yan kudancin ƙasa, ka je ka duba wannan primary election da aka yi, zaɓen nan da aka yi na wata jam'iyya, jam'iyyar PDP ko? Waɗannan mutanen kakaf ɗan uwansu suka zaɓa, da bai isa ya samu ƙuri'a 200 da wani abu ba. Kuna gane magana? Sun haɗa kai sun zaɓi nasu. To nan ne Allah ya fahimtar da shi ma wannan namu ko yana da kurakurai, to dai a nan ya kyauta mana. An fahimta ai? Shi wannan gwamnan Sokoto, me sunan shi? Tambuwal. Allah ya saka wa Tambuwal da alkhairi. Tambuwal ya yi abin da ya kamata, da sai sun ji kunya a wannan filin. Wannan arnan sai ya yi wuji-wuji da su. Sai Allah ya taimaka ya tanazuli, ya sauka wa ɗan uwansa, aka samu ɗan uwansa musulmi ya samu nasara. Yanzu dai duk yadda za a yi dole wannan musulmin za a zaɓa. Jama'a kuna fahimta wannan? Yan uwantakar musulunci ta yi aiki, ko da ya mana wasu kurakurai a baya, to wannan aikin da Tambuwal ya mana ya kyauta. Jama'a muna fahimta wannan, kuma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shine abin da ake so mutanenmu kwakwalwarsu tana ganewa. Mutum nawa ne a can yankin da za a samu ƙuri'a 200 da wani abu? Nawa ne a nan? Idan da wannan ya ce ba zai janye ba, ya ɗauki ƙuri'a 150, ƙarshe wancan shine me? Shine a gaba, shi zai ci zaɓen. Jama'a kuna fahimta? Tare suke. Yadda Allah ya gaya mana cewa tare suke, to tare suke. Don haka wannan ga mai ɗaukar darasi to sai ya ɗauki darasi. Kuma idan ba taka tsantsan aka yi ba a wancan ɗaya ɓangaren APC ne kowaye, ƙarshe shi ma in ba a yi haka ba to a iya samun matsala. Shi yasa ake son 'yan boko ku riƙa zuwa kusa da addini.
Duk yadda ka kai da boko da digirori, to dai wayewarka bata kai ta malamin addini. Ya fi ka wayewa a matsayinka na ɗan boko. Ga ɗaya daga ciki, ya san Alƙur'ani, ya san sunnar manzan Allah. A duk duniya Allah bai taɓa saukar da wani littafi ba kamar Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani ne Allah ya ba da labarin duk wani mugu, Allah ya faɗe shi. Duk wani mutumin kirki, Allah ya faɗe shi. Duk wata gwamnati da juye-juyen gwamnati, Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani. Duk wani abin da ba ka zato da wanda ba ka tsammani, labarin duk wani abin da ya shafi information da kaza da kaza, Allah ya yi mana bayani filla-filla. Malami da ya karanta Alƙur'ani, to malam yana kallon kowa ne a fili. Kar a ce bai san siyasa ba, ya sani mana, shugabanci ya san shi. Illa dai dama mun san wannan siyasa ta 'yan duniya to dai rudani ne, ko mun sha faɗin wannan, kuma ana ganin cewa rudani ne. Mu ba mu zaton komi daga wurin wannan siyasa face abu ɗaya: mu iya kare kanmu ko mu rage wa kanmu sharri. Na sha faɗin wannan. Amma addinin mu ba zai samu komi a ciki ba, bai da komi a ciki. Addinin mu ba bai da komi. In ana so a taimake mu shine a cire littafin a sa musulunci. In ko ba zai yiwu ba, to Allah ya sauwaƙe, Allah ya kai mu lokacin da za mu iya canjawa. To kaji, to mu je. To da aka ba da wannan dama, aka zo ana yan uwantaka tsakanin wannan da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam akha bainahu wa baina Sa'ad ibn Rabi'in al-Ansari. Nan ne annabi ya hada tsakanin Abdurrahman da Sa'ad ibn Rabi' al-Ansari, ya hada su yan uwantaka. Shi Sa'ad dan Madina ne, Abdurrahman dan Auf dan Makka ne, amma ya haɗe su guri guda, ce daga yau musulunci ya haɗa ku, kun zama yan uwan juna. To kaji, faƙala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce masa: "Aki, ana aktharu ahli Madinati malan." Ya kai dan uwana, kaga haka ya kira shi ko? Duk nan Madina babu wanda ya kai ni dukiya. Duk wani wanda ya kwana Madina na fi shi dukiya. Fanzur shatara mali fa khuzhu. Je ka duba rabin dukiyata na baka, ka ɗauka. Jama'a, kuɗi fa ake magana a nan. Jama'a, kuɗi. Mutum i duba kuɗinsa gaba ɗaya ya ce ya baka rabi. Akwai abin dubawa a nan. Eh? Akwai abin dubawa. Ya ce ya kai ɗan uwana, duk garin nan na fi kowa yawan dukiya, ka je ka ɗauki rabi na baka. Wannan magana mu je mu yi tunani a kanta. To kaji, wata imra'atani, ina da mata biyu, fanzur ko ayyatuhuma a'jabu ilaika hatta utallika halaka. Yanzu mu je ka duba matan, wadda ka ga zuciyarka ta fi kwanciya da ita, ka fi son ta, to sai in sake maka ita, kai kuma ka aure ta. Jama'a, mata fa ake magana. Yanzu da mu masu yaban sahabbai da masu sukawa zai iya haka? Wa zai iya rabe dukiyar shi rabi ya ba wani, ba dangin iya ba na baba, don musulunci ya hada? Akwai? To aje a nemo wanda zai raba dukiyarsa gaba ɗaya ya ɗauki rabi ya ba wani, ko gari bai haɗa su ba. Ka san ba magana ba ce, sai an zo aikin, sai an yi aikin. Jama'a, kuna ganewa? Sai an yi aikin. Cikin matan da yake da su, a duba wadda aka fi so zai sake ta, ya haƙura da wadda ba a so. Yaya? Wani abin in kana ji, in ba dan addini ba ne, sai ka ɗauka labari ne kawai. Haka aka yi, tabbas, babu ko shakka. Zaɓuwar da kake so, kuma in ya zaɓa ɗin zai bashi. Faƙala Abdurrahman ibn Auf, da yake mu ba mabarata ba ne shi, Abdurrahman ɗan Auf yake cewa: "Barakallahu laka fi ahlika wa malik." Iyalinka, dukiyarka, Allah ya musu albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya. Kai, ba ni da buƙatar matarka, ba ni da buƙatar kuɗinka, abinda nake so, dulluni ala suki, ku nuna min hanyar kasuwa. Wannan karatu ya za a yi mutanen musu fahimta?
Ya za a yi mutanenmu su fahimci mahimmancin nema, mahimmancin ƙwazon nema? Ka dai san muna da me? Muna da ƙaranci. Sai dai mutum ya zauna a arewa a yi magana me sana'a ka ce shi ɗan siyasa ne. Wannan sai Bahaushe, Hausa Fulani, mutum ya zo neman aure a ce me sana'a ka ce ni ɗan siyasa ne, kuma baya jin kunya, baya da sana'a, shi ɗan siyasa ne. Wanda ya yi ƙoƙari a ce me sana'a ka ce ni ejen ne. Haka kullum ake sai da gida. Mutum yana yawan tallan gidaje, yana yawon tallan ɗakuna, ran da ba a kama gidan ba yana yawon roƙon mutane. Waɗannan miyagun ɗabi'u sai mun rabu da su, na bambaɗanci da roƙo da rashin kan gado. Allah ya gyara zukatanmu. Ga dukiya ga mata, ya ce ba na so ku nuna min hanyar kasuwa kawai. Fadalluhu ala suqi, aka nuna masa hanyar kasuwa. Ka je ka duba tarihi, dako ya fara yi ya samu jari. Fashtara wa ba'a, ya saya ya siyar, fara biha, haba sai ga riba, sai ga kuɗi a hannunsa. Malam, idan kasuwanci yana tafiya za ka gano aikin gwamnati wahala ne. Kuma ko yanzu in dai ba da sata ba, da wuya ma'aikacin gwamnati ya kai ɗan kasuwa. Sai dai da yake aikin gwamnati ana samun dama a ce biliyan 500 sun yi ɓatan dabo, biliyan 100 sun yi ɓatan dabo, biliyan kaza sun yi ɓatan dabo. To amma za a bincika. Yanzu dai an ba da belin wanda ake binciken tukun, ana kan bincike, an ba da beli. Amma idan aiki za a yi tukuru, da an ɗaga abin da za a siyar, ɗan kasuwa yake fara zuwa ya siya. Kasuwanci ba, kamar dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arziki yana abu uku: noma, kiwo, kasuwa. Shi yasa da aka tashi karya mu a nan arewacin Najeriya, me aka karya? Noma, kiwo, kasuwa. Ko ba haka ba? Kasuwan ma an karya ta. Yau a ce an buɗe ƙofa a shigo da abinci, yaya kasuwanci zai yi? An ba da dama duk mai so ya je ya kawo wani abu daga Nijar ko Kamaru ya je ya kawo, mai so ya fitar ya fitar. Kai malam, za a samu kuɗi. Ana ganewa ai, za a samu arziki. To amma kasuwancin ya me? Ya mutu. Kasuwanci ya mutu. Kasuwancin da ya rage mana shine kasuwancin yunwa, wanda ana neman lomar tuwo, shi kada ya rage. Manya-manyan kasuwanci yana wurin waɗanda ba mu ba. Manyan kasuwanci na gaske. Wannan abin da kuke gani ba ƙarami ba ne. Shi yasa talauci ya mana ɗaurin minti. Talauci. Ya shiga kasuwa, ya siya ya siyar, sai ga riba. Faja'a bi shay'in min aqtin wa samnin, ya zo da wani abu na sayarwa na ɓangaren cikui da mai. Yana sai da cikui, yana sai da mai, ya sai wannan ya siyar. Thumma labitha ma sha Allahu an yalbasa, ya ɗauki lokacin da Allah ya so ya ɗauka. Faja'a wa alaihi rada'un min za'afaran, sai gashi ya zo da wata alama ta za'afaran a tufafinsa, alama ta turare a tufafinsa. Ya dangwala turare yana buga kamshi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa mahayam, yaya aka yi, bani labari. Faƙala ya ce ya Rasulallah, tazawwajtu imra'atan, na auri wata mata. Da an samu kuɗi aure ake fara yi. Wannan tabbas haka yake. Wanda kaɗai bai san wannan magana ya ɗan boko. Galiban su ne ba su a magana aure. Ana samun kuɗi aure ake fara yi. Aure shine gaba don mutum ya natsu. Ba yadda za a yi ka natsu ba ka da mata, ba zai yiwu ba. Ana ganewa ai. Ba yadda za a yi mutum ya natsu ba ya da aure. Da zaran an samu kuɗi farko shine a fara aure. Me yasa? Saboda mutum ya natsu. Hatta arzikin kafi jin daɗin tafiyar da shi idan kai aure. Jama'a muna gane wannan? Kuma ka je ka duba tarihi, babu mutumin da ya taɓa zuwa zai yi aure annabi ya hana shi saboda talauci. Ba a taɓa samu ba. Abin da muke magana shine ƙare-ƙaren aure. Ana ganewa? A lokacin da mutum bai samu istiƙirari ba.
Mutum ya yi aure na da matarsa, bai riga ya kama ƙasa ba, sai kuma ya ce zai ƙara aure, to kaga nan akwai abin dubawa. Amma dai yaro matashi yana fara kasuwa, ya ɗan samu ɗan jari, to ya aure, kasuwar ta fi tafiya. Ko aiki ka fara, da ka samu aikin gwamnati, farkon abin da za ka fara ka yi aure. Yanzu ka natsu kenan, ka zama mutum, yanzu kana ganin hanya, ka saitu kenan. A samu a saita mutum. To yana yin aure, haba mala, duk abin da zai zo lafiya. Ai idan aka samu kuɗi ba aure, sai ga mutum ya haukaci. Ana ganewa? Ku je ku duba abubuwa, sai ikama zuwa kulob. Ku je ku ga abin da matasa suke yi. Shi samu a namu addini, da zaran ka samu abin da ka samu, farko shine kai aure. Idan kai aure, sai ku ci gaba da neman arziki kai da matan nan, tana haƙuri da kai, tana haƙuri da kai, har ka kai inda ka kai. A nan gaba ɗaya da za a tambaye mu, to da yawa za ka samu, ko dukanmu ko mafi yawanmu, matanmu ba su san za mu kawo matsayin da muka kawo ba lokacin da suka aure mu. Ko ba haka ba? Don haka matanmu da muke tare da su, sai an riƙe amana. Kowa ya ƙoƙarin riƙe amanan matarsa wadda ta haƙura ta aure ka lokacin kai ba wani ba ne, lokacin da baka da ko sisi, ta haƙura ta aure ka. Kowa bai yarda da kai ba a duniya, ita ko ta yarda da kai cewa kana da mustaqbal mushrik, kana da bright future. Ita kadai ta imani da kai, ta yadda ta rungume ka. To yanzu tafiya ta yi tafiya, Allah ya sa kasuwa ta bunƙasa, ka samu mukami a ofis, ka zama babba, kai ma ka kama matan nan ka riƙe iya abin da kake iyawa, iya gwargwadon halinka. Allah ya ɗora ma akan daidai. To don haka ya jama'a, mun ji dai yana samun kuɗi aure yayi, shine karatun. Ida ba ku lura da wannan karatun ba. Abinda annabi ya fara gani a jikinsa alama, ya tambaye shi ya ce aure na yi. Ƙala ya ce fama asdaqtaha, me ka bata sadaki? Ƙala ya ce wasnu nawatin min zahab, na bata awo, nauyin awo na zinari. Malamai suka ce kuɗin ya kai miliyan 7, wasu wanda suke abin nan, abin da ya biya, an gane, ya miliyoya ne. A yanzu abubuwa muke cikin talauci, gani muke muna da shi. Ya kashe kuɗi, ya samu kuɗi. To kaji, to malam, in ka samu kuɗi baka yi aure ba, ko daɗin kuɗin kaji ne? Eh, ai baka ji daɗin kuɗin ba. Amma ka yi aure, matarka ta dafa ma abinci mai daɗi. An fahimta ai? Mafi yawan tazurai indomi suke ci, ko ba haka ba? Mafiya yawan wanda ba su da mata sai basir, indomi, basir, kullum a haka suke. To malam bai da inda zai ci abinci, tun ana ba shi sadaka a gida har an gaji an janye kwanan. To kaji, wai duk wannan, wai shi an gaya mai cewa ya tsaya ya yi planning. Kai ka isa ka yi planning? Ka damƙa wa Allah al'amarinka, tun kana ciki ya tsara maka, ko ba haka ba? Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun. Tunda aka ce bi katbi rizqihi, a rubuta arzikin na bawa, nawa zai samu a duniya. Ka gama sace-sacen, ka yi tsalle-tsallen, ka yi duk dubara da za ka yi, za ka ƙare a inda Allah ya sa za ka ƙare. Kuma wallahi duk abin da ka samu na haram, inda ka yi haƙuri, wallahi zai zo ma a halal. Haka na annabi ya faɗi, duk abin da ka samu na haram, inda ka yi haƙuri, zai zo maka a me? To amma sai ɗan adam ya yi gaggawa, sai ya samu abin ta hanyar haram, kuma ya samu zunubi wanda aslan naka ne. Allah ya gyara zukatanmu. Qala aulim walau bi shatin barakallahu lak. Annabi ya ce je kai walima ko da tunkiya ne, a yi walima, a ba mutane abinci, a gode wa Allah. Walima tana da mahimmanci a wurin aure. Walima ba, walima ta fi akwati mai taya. Walima tana gaba da akwati mai taya, domin walima tana da asali a aure daga bakin manzon Allah. Akwati mai taya ko ku kuka kirkiro abinku, ko ba haka ba? Wasu ma ba su san da shi ba. Walima, ka kira mutane su ci abinci, a ji daɗi, a gode wa Allah kaya aure. Eh, qala Abdurrahman ibn Auf, to gashi nan zai ba mu labarin kansa. Yace falaqad ra'aytuni Walau rafa'tu hajaran rajautu an usiba tahtahu zahaban aw fidda. Yace addu'ar da manzon Allah ya min da ne aure, annabi ya min addu'a bakan damiya. An gane ai. Annabi ya ce je kai walima, Allah ya maka albarka da kai aure. Annabi ya ji daɗi da ne aure. Ba a taba zuwa an yi aure ba annabi ya nuna bai ji daɗi ba. Annabi ya ji daɗi da ne aure, ya min addu'a Allah ya maka albarka. Ya ce na samu kaina a cikin wani hali, ina tunanin laura fatu hajaran, kai ta kai ina ganin da zan ɗauki dutse in ɗaga dutse ƙarƙashinsa, larajautu an usiba tahtahu zahaban, da ina sa ran in ga zinari ƙarƙashin dutsen nan ko in ga azurfa ƙarƙashin dutsen nan. Bi ma'ana yadda Allah ke tuttuko min arziki, duk abin da na taɓa sai ya zama kuɗi, duk abin da na taɓa sai ya zama kuɗi, ko me na taɓa sai ya zama kuɗi. Da yawan kuna ai 'yan kasuwa ne, kun san yadda kasuwa take in ta karɓi mutum, haka ne? Eh, in ta ba da baya ba sai ne magana ba, wannan a bashi. Amma idan kasuwa tana yi da mutum, sai ka ɗauka shi kaɗai ke sai da irin wannan abu, kowa so yake siya a wurin shi. Wallahi ba daga wurinsa ba ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Ku nemi kawai addu'ar mutanen kirki. In dai kai kana kasuwanci ne ko kana wani aiki, nemi addu'ar bayin Allah mutanen kirki. Matarka taimaka addu'a in zaka fita, ‘ya'yanka su maka addu'a, mahaifiya tana nan taimaka addu'a, ko a waya ka kira taimaka addu'a. Idan ka samu addu'ar mutanen kirki, malam, duk inda ka tsoma kafa sai ka ce madalla. To shi dai wannan Allah ya taimake shi, annabin ne gaba ɗaya masa addu'a. Ya ce an kai lokacin da ina jin ko dutse na ɗaga zan ga zinari ko azurfa. Kamar yanzu ka ce ko dutse na ɗaga zan ga 'yan daloli da menene ɗayan irin wannan kuɗin da yawa su tsada. Haka nake tsammani. Arziki ya zo. Wannan fa ɗan dako muke magana jama'a, ɗan dako ne fa, amma mai zuciya. Ɗan dako, ɗan dako yau ya yi aure ya bada miliyoya. Ɗan dako. Malam, mu ‘ya'ya ne na zuciya, waɗannan su ne fitilanmu. Yanzu wanda ya san tarihin waɗannan za ka gan shi a titi yana roƙo, ya ɗan rataye wata ‘yar fatanya ko diga, wai ya zo neman aiki bai samu ba, taimake shi. Eh? To mu je. Kana hadha du'a, haka ne ko? Kana hadha du'a an-nabawi sababan aziman fi iqbalil mali ala sahabi al-jalili. Idan baka san sirrin ba, wannan addu'a ta manzan Allah ita ce dalilin tuttulowa da tuttukowa dukiya zuwa ga wannan sahabi mai daraja, saboda ya samu addu'ar manzan Allah. Annabi ya dafa masa da addu'a. Fa jama'a baina jihadin nafsi wa jihadil mali. Nan ne wannan sahabi ya gode wa Allah ta hanyar haɗa abubuwa guda biyu: jihadi na ba da ransa, kuɗin bai hana shi ba da ransa ga addini ba, ana ganewa ai. Sannan kuɗin bai hana shi ba addini taimako ba. Amma jihadun nafsi fatamassala fi butulatihi ra'i'a fil ma'ariki wal gazawati. Idan ka koma wajen ba da rai, to dai ka taɓo ɓangaren butulatihi. Fatamassala, misalin yana fitowa ne daga abubuwan da ya aikata na butulatihi ra'i'a, gwarzantakarsa abin sha'awa, fil ma'ariki wal gazawati, a yaƙe-yaƙe da faɗa daban-daban da annabi ya tafi. Fafi gazwati badari, idan ka ɗauki misali faɗan Badar, jahada fillahi haƙƙa jihadi, ya tsaya ya buga jihadi iya ƙarfinsa, ya yi iya abin da yake iyawa. Wa qatala aduwallahi Umair ibn Uthmana at-Tamimi, ya kashe wani baƙin arne maƙiyin Allah wanda ake ce mishi Umair ibn Uthman at-Tamimi, maƙiyin musulunci ne, maƙiyin manzan Allah. Ana ganewa? Wanda ya kawo ƙarshensa shine Abdurrahman ɗan Auf. Ga kuɗi ga yaƙi. Eh, ga kuɗi ga me? Ga yaƙi. In banda kada in yi karatun kafin karatun, bari ƙila can gaba malam zai taɓo gaɓar. Idan ka zo ka gan shi cikin bayi da ya saya da kuɗinsa, to ba ka gane waye alhajin. An gane magana? Cikin bayi da ya siya ba ka gane waye alhajin.
Da kaga mutum ya samu kuɗi kuma ya ruɗe, to wannan alama ce ta rashin sabbata qadamahu. To sabbata qadamahu a yaƙin Uhudu, yaƙin da bai daɗi ba ko? Duk wanda aka ce yaƙin Uhudu, malam ko magana baya sosai da tarihi, amma ba daɗi. A yaƙin Uhudu da kowa ya watse, wa sama da walam yafir, Abdurrahman ɗan Auf ya cije, yana cikin waɗanda ba su gudu ba, ya sai da rai. Wa kharaja min al-ma'arakati wa fihi bid'atun wa 20 jurhan. Ya fita daga wannan yaƙi yana da ciwo 20 da wani abu a jikinsa da aka ji masa, ciwo daban-daban, sara, suka. Kai ka san ciwon da aka ji wa mutum da wuƙa da takobi da mashi ba ƙaramin ciwo ba ne. Sai da aka ji mai ciwo 20 da wani abu a wannan fada. Ba'daha amikun yadkhulu fihi yadu rajuli. Kai daga cikin ciwon da aka ji wa Abdurrahman dan Auf akwai mai zurfin da mutum zai iya sa hannunsa a ciki. Yayanku ka kusan ciwon da za ka iya tura hannunka a ciki ya shiga ba ƙaramin ciwo ba ne. An ji rauni, ya ji rauni, yana cikin waɗanda aka kwantar da su dogon lokaci aka yi musu magani. Wa juriha fi rijlihi fa kana ya'rijuha. Abdurrahman dan Auf an ji masa ciwo a kafa sai da ya koma gurgu, sai da ya koma yana ɗangela kafa. Kai malam, waɗannan mutane duk abin da suke da shi sun ba manzon Allah. Ba su da wani abu mai tsada da suka yi wa annabi rowa, babu shi ko guda ɗaya. Sahabban manzon Allah sun ba da lokaci, sun ba da dukiya, sun ba da kuɗinsu, sun ba da ƙarfinsu, sun ba da duk abin da ka sani alghali wa nafis wajen kare addinin manzon Allah. Allah ya ƙara musu yadda. Aka ji masa ciwo, aka ainihin raunana ƙafarsa sai da ya kai yana ɗangyasa ƙafa. Daga nan wa saqatat faniyat ko faniyatahu fa kana ahtaman. Haƙoransa guda biyu na tsakiya, waɗannan guda biyu na gaba, sai da suka faɗi aka cire mai haƙora a wannan faɗa. Malam, cire haƙori ko da ciwo yake, idan an ma allura ka tambayi wanda aka taɓa cire mawa zai gaya maka. Ina ga wanda aka cire da ƙarfi sai da aka zubar mai da haƙoran gaba guda biyu. Don haka ya kasance yana cikin mutane masu gibi. Abdurrahman ɗan Auf, irin aikin da ya da gangan jiki kenan. Karka ce a'a ai rago ne ko a'a, wannan ɓangaren aiki da gangan jiki. To kaji, wa ammal jihadu bil mali fa mi'ati mawqifin wa mawqif. An zo wurin ko? Idan aka koma jihadi da dukiya, wanda shine aiki mafi tsananin wahala, to dai Abdurrahman ɗan Auf yana da rawar da ya taka 101. Wannan karin magana ne fa Balarabe yakan in ya ce maka misali 101 ko ce maka 1001, yana nufin abin da yake mai yawa. So don haka fa mi'atu mawqifin wa mawqifin, wato ya taka rawa 101, ya yi abin a zo a gani. Wanda ina mai tabbatar muku ya jama'a, duk mutumin da kaga ya iya ɗaukar dukiyarsa ya ba addini, ya fitar da dukiya a baiwa addini ko masu karantar da addini, malam wannan mutum ka tabbata yana da imani. Ana ganewa? Ba abin da ya fi wahala irin ba da dukiya, ya fi wahala. To kaji, in kaga mutum ya iya ba addini dukiyarsa, to alama ce ta yana da imani. Sai dai ka roƙa mai Allah ya ba shi ikhlasi, ya zama yana aikin danwa, yana yi domin Allah. Babu abin da ya haifar da ƙasƙancin da muke ciki a yau banda ruwa. Ana ganewa? Banda rowa. Duk da mu muke da yawan mabarata, yawan masu roƙo, yau ka ɗauko duk mabaratan da muke da su, almajiran Najeriya kakaf, muna da musulman da suke iya ciyar da almajirai na Najeriya gaba ɗaya, dukiyarsu bata girgiza ba. Ana ganewa ai? Duk da kowa ni ya san mauƙifi na guda ɗaya ne, ban yadda mutum ya kai ɗansa bara ba wani ya ciyar masa. Wannan ita ce matsayata kuma a kanta nake. Amma idan wannan bara ta dame mu da yara suke yi, A kan titi da sunan almajiranci, to a killace su, mutum ɗaya ya ba su abinci, shi ko Allah ya biya shi. Za a iya samu ko ba za a iya samu ba? Za a samu. A ce mutum ya ɗora wa kansa wannan, ce wai wata miyar sai a makwabta, wannan sai wuraren Sudan ka samu durul Qur'an, gida ne na karantar da Qur'ani. Wani zai zo ya jibge tirela abinci, in ta ƙare a buga mai waya, abinci zai sauke, a ba da kuɗin cefane, da ta ƙare a gaya masa, kuma zai sake bayarwa. Wannan zai gwada maka cewa muna iya ciyar da yaran nan almajirai masu karatun ƙur'ani. Muna da masu arzikin da za su ciyar da su, su daina yawo bisa tituna. Illa dai masu arzikin a hannunsu ba su san mahimmancin alƙur'ani ba. An gane ai? Sannan ba su san mahimmancin mai karanta ƙur'anin ba. To wannan nan ne aka samu matsala. To kaji marayu da muke da su, ba buƙatar wani maraya ya tozarta. Ana ganewa? Ba buƙatar haka, musamman abin da muka mallaka. Na sha gaya mana a wannan majalisi, yanzu maganar da nake da kai, a islamiyya ta marayu sun fi masu uwaye yawa, adadin marayu. Har ma an gano makarantar da zaran mutum ya rasu sai a ciro 'ya'yansa a wani wuri sai a kawo mana. Ya haka? Ku ƙyale su, ku zuba mana mu, mu muna so. A wannan satin akwai mace ɗaya cikin mutanen Zamfara wanda aka kashe wa mazaji. Muna zaune haka da safe kamar ƙarfe 8, sai ga wannan matan da 'ya'ya huɗu a hannu, 'ya'ya huɗu a hannu, ga ɗaya goye, tana yawo tana roƙon mutane, tana neman taimako, ta je wajen musulmi, ta je wajen wanda ba musulmi ba. Matan nan sai ta zo gunmu. Abin da ya tada mun hankali shine yara guda huɗu suna biye da ita, kuma alamunta ya gwada cewa bata wuce aure ba, domin tana da ƙuruciya. A wannan lokaci na tambaye ta cewa waɗannan yaran fa? Ta ce waɗannan yaran ai marayu ne, an kashe babansu a rikicin da ake a Zamfara, kuma garinmu an tashe mu, to shine muka taho nan gurin muna neman taimako. Akwai wani ɗan uwa na ce masa Malam Ya'u, shi nake tuntuɓa tunda su ne 'yan gari. Ka san wannan? Ya ce ƙwarai, tana cikin 'yan gudun hijira a wuri kaza. To dai abin da za ka iya yi a musulunci shi za ka yi, wanda ya fi ƙarfin ka fa sai ka bari. To tun nan take na ce to je ka nuna mata islamiyya, yaran nan duk ki kawo su islamiyya ba sai kin biya ba, ki kawo su boko ba sai kin biya ba, uniform ya ke cewa kayan makaranta ko da kayan karatu shi kuma ma ga yadda za a yi insha Allah, ko mu ko wasu bayan Allah. Wannan makaranta fa da kuke gani, na sha faɗin wannan, wani ne ya ɗau filin ya bayar. Haka aka yi ko ba haka ba? Ya ɗauka ya ba addini. Da yawa daga cikin kunan kun yi musharaka wajen gina shi. Daga cikin amfanin da ake samu duk a wannan eriyan, to ban san wani maraya ba da baya karatu sai wanda yake zuwa. Idan wannan makaranta mai ƙwarorin azuzuwa da ba su wuce shida ba tana iya maganin matsalar marayunmu, su samu makarantar boko, su samu makarantar addini, malam ya gwada maka muna iya magance matsalar mu da kanmu idan mun so. Ana gane wannan ai? Yanzu idan ba ni da iko da makarantar, na isa in ce a kwashi yaran a zuba? To irin wannan yanayin a ce kuma akwai wasu masu kawo uniform, ana ganewa ai, su kuma su kawo uniform na islamiyya da na boko, masu kawo exercise book, masu kawo pencil da biro da kayan karatu. Jama'a muna gane wannan? Mu'uzamin lokaci saboda yaran da yawan su ba su biya, wata zai kare a islamiyya ko a boko na rasa albashin da zan ba malamai, wallahi lazim. Saboda mafi yawan yaran marayu ne. Idan dai ba 'ya'yanmu ba da marayun, ina yaran suke? Ya jama'a, matsalolinmu da muke ciki muna iya maganin su idan muka bi usulubin Alkur'ani, idan muka bi tsarin karantarwar manzon Allah. Shi yasa musulunci ya fitar da tsarin da babu yaron da zai tozarta, ko da a bola aka tsinto shi. Ina jin na muku wannan karatun ba ɗaya ba, ba biyu ba. Musulunci ya zo da tsarin da yaro ko a bola aka tsinto shi ba zai tozarta ba, bare wanda muka san me, wanda muka san iyayensa. Wannan Asabar ɗin cikin yaranmu marayu na makaranta mun aurar da guda ɗaya. Mahaifinta ya rasu, yana cikin wanda aka yi ƙoƙari aka samar da wannan filin.
Ana gano wannan ai. Haka ya mutu ya bar yara, yaransa 'yan mata guda uku duk ni na aurar da su, wannan ce ta huɗu, kuma duka 'yan islamiyyan nan ne. Jama'a muna gane wannan? Wato ina faɗa mana nasarar da musulunci yake samu, ba ni shaksiyan ba. Yanzu ya kwanta ya mutu farar ɗaya, ran da ya koma ga Allah ni kaɗai ni da shi muke zaune, lafiyar salau muna zaune muna magana, sai aka kira ni a waya. Da aka kira ni a waya sai na tashi ina waya ina tafiya ina zagayawa, abin da zan ji kawai ya faɗo daga kan teburin da yake zaune. Ko da zan juya kawai irin ɗan adam ya shiga wani irin hali. Nan da nan na ɗauko mota ta tunda ina tare da makullina, na sa shi a mota. Ko kafin mu zo asibiti muna hanya da na duba na ga yadda yake, na san cewa bawan Allah nan ya cika. Illa dai tun daga 'ya'yansa muna tare, idan na ce a koma gida ba lalle ba ne su fahimce ni. Mu je asibitin, masu asibitin su tabbatar, sai a dawo gida. Shikenan fa an gama mutuwar kenan. Da kafarsa ya fito waje, da kafarsa ya fito masallaci, amma bai iya mai da kansa ba, sai dai aka mai da gawarsa. Yanzu waɗannan 'ya'yansa ne ake maka magana. Ire-iren haka ta iya faruwa da ni gobe, ta iya faruwa da kai gobe. Kisa kar ka ji tsoro ka je kana sata kuɗin gwamnati ko wani. A'a, musulunci ya fidda tsarin da za a ɗauki nauyin ɗanka ko baka nan. Wannan barace-baracen arzikinmu mun fi ƙarfin 'ya'yanmu su riƙa yawon bara, mun wuce haka. Idan muka yi haka ba mu gode wa Allah ba. Marayu mun wuce a ce ba mu iya ɗaukar nauyin marayu, daga dai ɗan rigan makaranta da sauransu. Ya jama'a, mu yi wa kanmu faɗa. Kila ma ina yin karatun ne kafin karatun, Allah ya kai mu rana ita yau, za mu ga waɗanda suka tsaya suka yi aiki kuma ya suka ƙare. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.